Salamu alaikum jama'a, barkanmu da yau. Ni a gali dan jarida na Info 4 Télé mai zaman kanta nake muku gaisuwa da fatan alheri. A gaggauce abun da za mu muku zancen ciwo wanga sabo da ya shigo na zamani, coronavirus. Kenan bayanin da nake so in gaya ma 'yan uwana, don Allah don Annabi mutane ku yi aiki da abun da aka gaya muku. Hannu a riƙa wanke shi kai a kai da kyawu da sabuni, ko kuma a samu akwai mai da ake badawa ake saidawa na wanke hannuwa da kyawu. Banda shi, don Allah in kuna tari sai ku riƙa karewa, kar ku sa ma dan uwanku, saboda wanda aka gayyaci mutane, wanda aka kwatanta ma mutane, ku riƙa sa tazara tsakaninku da ƴan uwanku, ku bar tsaya kusa gare su, ka bar metar 1 da wani abu haka. Banda haka nan, don Allah don Annabi, abinda ku shahe majina ko miyau ku bar yawo da shi, ku samu wuri ku je da cikin shara, saboda yana iya samu dan uwanku ciwo. Kuma abinda muke so gare ku, gaisuwa an san mun tashi al'ada ta ka ba da hannu, amma cin da wanga abu ya zo, mutane ku yi hankuri, ba sai kun ba dan uwanku hannu ba. Kuma abinda likitoci suka gaya muku yi aiki da shi. Wagga decision da ta fito wadda muka ji labari shugaban kasa yi, mun ji daɗin ta saboda dan kanmu ne yayi shi, ba harkan siyasa ba ne, dan lafiyar mu yayi shi. Wani arme a rage taro saboda ka alaka ma juna, wani biki, wani juma'a, saboda mi? Saboda in abu yayi yawa wallahi gare mu zai dawo. Kenan jama'a, haza wassalam, mu zamna gidajenmu, mu zamna kurum, mu bar wani dogon yawo saboda mu yi zamana coronavirus kar ta yadu cikin kasanmu ta Niger. Allah ya ma Niger albarka, Allah sa mu na albarka, Allah raba mu da wanga ciwo. Haza wassalam.